To, abinda aikinmu nan ga wannan projen kasuwa ta wajen gujiya, abinda ya danganci gujiya, suna kamuna muna saye muku muna saida masu ɗauka suna taya duka su ne waɗanga manya-manya. An yi ɗaukan mu muna zuna ana waye muna kanuwa. Farko dai mun zo nan Dogon Dutse, an yi karanta mu, ana waye muna kanuwa. Mun ka tashi kuma an ka da mu kasuwa nan Yamai. Duk wannan dangance da wannan projen da aikin da ta yi mana. Lalle mun sami ci gaba ga yadda an ka projen ɗin nan ta yi koya mana ayyuka daban-daban. Mun sami ci gaba ga kasuwanci.
Lalle muna aiki tare da Projet Props, kuma alhamdulillah ya ba mu horo bisa kan sana'o'i yadda aka muka yi mu sarrafa aikin gonanmu, ayyukan gonanmu, kuma da yanda kasuwancinmu zai bunƙasa, da wurin da ya kamata mu aje sana'armu, da yanda ya kamata mu yi siyasa ga masu sayan kayayyakinmu, saboda kasan shi kasuwanci sai da siyasa.
Da ta ba mu horo na wajen kasuwanci da na aikin noman rani. Lalle wallahi mun ga ci gaba gare shi. Tunda muna noman rani muna saida kuma. Saboda kamar in za ka in ka ɗebi kayanka, ka san inda za kana ka saishe su da ka'ida. Matsaloli dai matsala guda ta kaga dai bana dai mun samu ɗan matsala wajen rashin taki. Sannan da magani wanda muka hisawa. Tunda ga ta muka ga dole sai da magani. To wani ba mu samu inda irin maganin ganin na Najeriya nan ba mu gane kai ne. To lalle muna son dai projen, lalle wannan ma'aikatan su taimaka mana. Muna su taimaka mana su yi mana wajen magani, wajen iri na tamaka da iri na shi, tunda muna noman shu. Muna noman salati da albasa.